Muhammad, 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 Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri namu mai taken Baitin Nubuwa. Baitin Nubuwa gida ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu'amalanci iyalinsa, ya zama mai tausaya musu, ya zama mai tafiye-tafiye da matansa a koda zai tafi a wani lokaci, sai a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki ɗaya daga cikin matarsa ya tafi da ita. Wanda wannan yana nuna mana wasu darussa a cikin wannan tafiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Aisha a wani yaƙi da aka ce ma Zatul Jaish ko kuma Zatul Bayda, mun ɗauki darasi a cikinsa. Aisha radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa mun tafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya daga cikin yaƙuƙukan da muka yi da shi, sai ya zama ma cikin tafiya sarƙa ta tsinke a wani waje da ake cewa abin Zatul Baida ko kuma Zatul Jaish. Sarƙata tana tsinkewa sai ta zama ta faɗa ƙarƙashin raƙumin da suka zo tare da shi, amma ba wanda ya san cewa wannan sarƙa tana tare da ƙarƙashin wannan raƙumi din. Wanda ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa sahabbai to a koma wancan zango da aka yi na baya inda suka fara zauna su huta, a biyo hanya a gani ko za a tsinci wannan sarƙa ta Aisha radiyallahu ta'ala anha. Zaman da aka yi a wannan waje sai ya zama har dare yayi, asuba ta yi, babu ruwa da za su yi amfani da shi a wannan waje. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwanta akan cinyar Aisha radiyallahu anha, yana kwance saboda yana jiran aje a samu wancan sarƙa da aka ce ta bata. Lokacin da ayari suka tafi neman sarƙa, mutane suka ga cewa an daɗe, kowa ya dinga tsaye gungumi da 'yan manganu a gefe. Aka jara ce masa Sayyidina Abubakar, ka duba gani yarka ta tsaye da mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk da girmansa amma ta sa shi ya zauna saboda jiran a kawo sarƙarsa a sarƙarta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kwance akan cinyar na Aisha, sai ga Sayyidina Abubakar ya zo da kafarsa yana dukan Aisha radiyallahu anha a nan ɓangaren ta, a kwibinta, yana dukan ta haka yana cewa me yasa kika zaunar da mutane? Saboda shi babanta ne. Ita kuma take cewa ba abin da ya hana ni in motsa daga inda nake ko in tashi sai saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance akan cinyata. Shi kuma Sayyidina Abubakar yana shurinta a nan gefen tana cewa kin zaunar da mutane, kin zaunar da mutane. Wanda yasa har garin Allah ya waye, lokacin sallah yayi, babu ruwan da za a yi amfani da su. A nan lokacin ne Allah ta'ala sauka da ayat taimama. Shi yasa Usaid ibn Hudayr yake cewa wannan ba shine farkon lamarin ku ba ya ala Abubakar, cewa ana saukar da ayoyin Alqur'ani dalilin ku. Ma'ana yana nufin Aisha radiyallahu anha abubuwan da suka faru da ita aka saukar da ayoyi a cikin Alqur'ani suna da yawa. A cikin wani hadisi da za mu gani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar wannan wajen ba sai da aka je aka nemo sarkar nan ba a same ta ba. Yayin da aka zo tafiya ana ɗaga wannan raƙumar da take ita ce raƙumar Aisha radiyallahu anha, sai ga sarkar nan a ƙarƙashin raƙumar an same ta. Wanda zai nuna mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da haƙuri da iyalinsa, kuma yana bibiyar abin da ke haƙƙin su ne, komi ƙarancinsa komi girmansa. Kada ya zama cewa ba ma iya taimaka ma iyalinmu idan suka shiga rigima, mu ce ina ruwanmu, ita ta jawo rigima, ta je can ta fama. La la la, ba haka ba ne. Mu yi koyi da gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in suka shiga rigima mu taimaka musu, mu tsawatar da su, mu nuna musu abin da ke daidai da kuma abin da yake ba daidai ba. Sai ga mutum ga matarsa a wajen civil defense, ko matarsa a wajen 'yan sanda, ko matarsa an kai ta prison, kuma ya zira mata idanu ce ba ruwana. A'a, kar kai haka dan uwana musulmi. Ka zama mai taimaka mata a cikin abubuwan da suka shafe ta, ka zama mai haƙuri da wannan abubuwa ɗin. Sannan yana nuna mana cewa halaccin mutum ya tafiya da iyalinsa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gashi ya tafiya da iyalinsa har sarƙa ta ɓata, kuma aka tsaya neman wannan sarƙa ɗin, ba laifi ba ne. Haka nan yana nuna mana cikin wani hadisi halaccin mutum ya zo ya hukunta yarsa idan ta kasance tana ɓata mijinta. Tare da cewa Aisha radiyallahu anha ba ɓata ma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta yi ba, an tsaya ne nema mata sarƙarta, amma sayyidina Abubakar ya zo dinga bugunta da kafarsa yana cewa kin tsaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda sarƙarki. Wannan ba laifi ba ne uba ya je ladabtar da yarsa idan ya ga tana yin abin da ba daidai ba a gidan aurenta. Hakanan babu laifi ya zama cewa muna neman yardar matanmu idan aka ce wani abu ya same su, mu yi ƙoƙarin mu nemi yardar su Bahaushe in ya ga ka damu da iyalinka sai ce maka mijin hajiya, mijin hajiya. Ai mukami ne ka zama mijin hajiya din. Ba laifi ba ne ka zama mijin hajiya ka dan uwana musulmi, kuma mu zama masu haƙuri da iyalinmu, masu kau da kai a cikin al'amuran da suka shafe su, muddin ba saba ma Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhammad, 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 Muhammad.